Akwai wani matsala da masu kasuwanci online suke yawan samu da kwastomominsu, shine akan delivery. Wani sai ka ga yana ta jin ba daɗi saboda kwastomomin shi wasu suna gaya mishi magana, kuma shi ba laifin shi ba ne, laifin masu delivery ne. Wani kuma za ga an samu jinkiri, a ta kiran shi a waya, sai ce shi ya tsani kiran wayan nan, wani lokaci ma ya ƙi ɗaukan wayan customer ɗin nashi, saboda shi yana ganin cewa an dame shi, ba laifin shi ba ne da sauransu. So kuma ɗin masu kasuwancin laifin ku ne, amma me, kafin ku ce wani abu, bari in ba ku mafita. A duk lokacin da wani ya yi odan kaya a wurinka, ka fito fili ka mishi bayani, ka ce mishi, "Wane, zan ba masu delivery ne su kawo maka, ko kuma zan ba mai mashin, ko kuma zan ba kamfani kaza za su kawo maka kayanka. To amma fa ka sani cewa za a iya samun jinkiri ta wannan ɓangaren su, ba ta ɓangare na ba. Idan an samu wannan jinkirin, da Allah ka yi mana afuwa. Eh, kar ka ji komi, kayanka za su zo." Shikenan. Simple and short, shikenan, an wuce wurin. A komi fa ana son bayani. Kafin abu ya faru, to ka fito fili ka wa mutum bayani. A lokacin ne ko da ya faru, za ga mutum ko a jikin shi ba zai damu ba. Amma wannan customer ɗin naka yana da ‘yanci, yana da right ɗin da zai maka duk abin da ya ga dama, saboda me? Kaya ne ya siya a wurinka kuma kuɗin shi ya tura maka. Kuma sannan akwai macuta da yawa online. Dan ya zarge ka ko kuma dan ya ji ba daidai ba, ba laifin shi ba ne. Kuma ya mutunta ka ne ma tunda har ya iya tura maka kuɗi ya ce zai siya kaya a wurinka. So mu ne dai, ko kuma in ce duk wanda yake kasuwanci, shi ne dai zai zamana cewa yana da dabara, yana da wayo, yana da hikima ta mu'amala. Kafin ka tura kaya, ka gaya wa mutum. Yawwa, mai delivery ka san halin su a Najeriya. Ga yadda suke, za su iya samun jinkiri. To da Allah in an samu jinkiri na awa 1, awa 2, awa 3, kar ka ji komi. Amma kayanka za su zo su same ka. Kai ka san irin daɗaɗɗen zancen da za ka yi ka mishi bayani, kuma zai yadda ko ma wane ne insha Allahu. Saboda duk taurin kan mutum yana so a gamsar da shi, a mishi bayani gamsasshe. So wannan shine shawaran da zan bayar dangane da masu delivery. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a a kasuwancin duk da muke yi. Ku sharing wannan bidiyo, sannan ku yi following ɗina, Ibrahim Yahaya Harande, domin samun videos masu fa'ida da ilmantarwa da faɗakarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.